ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan 11, watan Dalqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 29 ga watan April a Gregorian calendar 2026. Kamar yadda aka sani, wannan rana ta Laraba, daren Alhamis, muna gabatar da karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Hajiya Mowa Muhammad Kambu da ke nan anguwar Fantami bayan Primary School. A mun tafi hutun Ramadan tun kafin Ramadan ɗin ya shigo, ba mu samu muka dawo wannan hutu ba sai yanzu. Muna addu'a abubuwan da muka gabatar a cikin watan Ramadan, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Ibadu da aka yi, da karatuttuka da aka yi, da daura, tahajjud, tarawihi, sadaka, kyauta, alheri, duka muna addu'a duka Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Abu na biyu, ya dace a ce mun zo da littafin da za mu saka, domin kafin mu tsaye da karatu mun kammala da littafin Min Wasayar Salafi Lishabab na Fadilatu Sheikh Abdulrazak ibn Abdulmuhsin al-Badri, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna. To, kamar yadda na faɗa tun kafin mu rufe karatun cewa akwai wasu littattafai guda biyu wanda nake nazarin mu saka guda ɗaya daga ciki. Ɗaya daga cikin littattafan na taɓa zuwa da shi nan kafin mu sa mun Wasayar Salaf. Da shi za mu saka, sai muka tsaye da shi, muka ga dacewar Min Wasayar Salaf, saboda littafin yana karkata ne zuwa ga nasiha ga matasa da kuma abubuwan da suka shafe su, tun daga rashin karatu da rashin ilimi da zaman banza da zaman kashe wando da rashin yin sana'a da rashin tsara rayuwa yadda za ta amfane su. Sai muka ga ya fi dacewa a saka shi sama da wancan. To, shi ɗayan da muka fara zuwa da shi, wanda na yi tunanin mu saka shi, na sake dawo da shi bisa tunanin mu saka. To amma sai kuma na sake cin karo da wani littafin da shi ma still nake ganin kamar yana sama da shi wajen fa'ida. To shine nake nazarin kamar shi wannan ɗin za mu saka. To, na tura PDF ɗinsa zuwa ga wani daga cikin ma'aikatanmu akan ya buga mana littafin na zo da shi. To, ya sha'afa, ni na ɗauka ya gama aikin ma ni yake jira. Sai jiya na tuntuɓe shi, sai ya ce wallahi ya manta bai ma ya aikin ba gaba ɗaya. Na ce to gahi ni na riga na sanar cewa za mu koma karatu, yanzu ya za a yi? Ya ce dai a yi haƙuri malam. Kuma na bahi ya mana kwafi da yawa, aƙalla na ce ya mana kwafi guda 100, saboda na san mabukatan za su zo su ƙaru daga baya. To da Allah sai a yi haƙuri, yau za mu ɗan taɓa wasu nasiha ce insha Allahu ta'ala, in dai muna da rai da lafiya kuma muna gari, sati mai zuwa za a fara wannan littafi in Allah ya sa muna nan insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah ya karɓa mana abin da muka yi. Akwai wasu hadisai guda biyu da nake so in gina wato nasihata a kansu. Hadisin farko da nake so in gina magana ta a kan shi hadisi ne ingantacce wanda al'imamu Ahmad da Alhakiman Naisaburi da Imamu a Albaihaqi da wasu daga cikin malamai suka ainihin wato rawaito shi. Hadisi ne ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Abu Darda, Abu Darda'i yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowanne zunubi Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya gafarta shi, sai fa mutumin da ya mutu yana shirka. Amin summa amin. Aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammida, Ko kuma muminin da ya kashe wani mumini da gangan da ganganci. Wannan hadisin ba shine nake so ne magana a kai ba. Shi wannan hadisin da muka kawo yanzu, a al'imam Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin Adda'u wad-Dawa, amma wanda za mu kawo al'imamu Abu Dawuda, abin nan kamar yadda na faɗa, Imamu Ahmad bin Hanbal da wasu daga cikin malamai suka kawo, shine hadisi na Aisha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Addawawinu inda Allahi azza wa jalla thalathatun." Kundi, ai an san kundi ai ko? Yawwa, ina ga baba da ke an yi zaman gargari da abin nan, wala Allah su ne za su san kundi, amma sauran sai a hankali. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kundi a gurin Allah guda uku ne. In an ce kundi, ana nufin kamar wani littafi da aka tattara wasu bayanai ko na addu'o'i ko wani rubutu da aka yi, ina fata an fahimta. To Allah yana da kundi na mutane, kundayen mutane. Kowane ɗan adam yana da kundi guda uku a gurin Allah, wanda Allah ke tattare da jawabansa a ɓangarori guda uku. Ina fata an gane. Shi ne hadisin abin da yake nufi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Diwanun la ya'ba'u Allahu bihi shay'an." Daga cikin kundayen nan akwai kundi guda ɗaya wanda Allah Maɗaukakin sarki bai damu da shi ba. Ko ba haka ba? Allah bai damu da shi, ma'ana ba ruwan Allah da shi, yana nan ba a ma bincikar me ke tafiya game da shi. Kamar yadda Allah yake cewa: "Qul la ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Ka ce musu Allah bai damu da ku ba, ba dan kuna yin addu'a ba, ba dan kuna yin addu'a ba da Allah ba ruwan shi da ku. Ina fata an fahimta. To shine a nan yake cewa diwanun la ya'ba'u Allahu bihi. Daga cikin waɗannan kundaye guda uku na musulmi, to akwai kundi guda ɗaya wanda Allah babu ruwansa da shi. Ina fata an fahimta. Wa diwanun la yatruku Allahu minhu shay'an. Akwai kuma diwanin da ba ma magana Allah ba ruwansa da shi ba, a'a, gaba ɗaya Allah bai rage komai, sai ya bincika, sai ya yi kwakwafi, sai ya abin nan ban kaɗo me ke cikinsa, shafi bayan shafi, harafi bayan harafi, sai an duba me yake cikin wannan kundin. Diwani na uku ko kundi na uku ya ce wa diwanun la yaghfiruhu Allahu. Akwai kuma diwanin da duk gaba ɗaya abin da ke cikinsa Allah ba zai gafarta shi ba. Allah ya saba ma ciki. Duk abin da aka samu a ciki sai an maka hukunci game da wannan. To manzan Allah sai ya yi jawabi game da kowanne kundi. Manzan Allah ya ce: "Fa amma diwanu alladhi la yaghfiruhu Allahu." Amma diwanin da Allah bai yafe komai, kundin da in aka buɗe wa bawa ba za a yafe mara komai a ciki ba, fa shirku billahi, wannan shine shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine shirka. Idan mutum ya mutu yana shirka ga Allah, to Allah ba zai yafe wannan abun ba. Shi yasa a hir ka kuskura ka mutu ka koma ga Allah kana matsayin mushriki. A hir ki kuskura ki koma ga Allah kina matsayin mushrika. Daga kafa ta zame an shiga wannan layin, to shikenan, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman idan aka kuskura aka mutu a kai, ina fata an fahimta. Har gara a ce mutum ya yi wannan abubuwa na zunubai na shirka, amma kafin ya koma ga Allah, Allah ya taimake shi ya tuba, to wannan kai tsaye ana kyautata wa Allah zato cewa zai yafe masa. Amma mutumin da ya sake har numfashinsa na ƙarshe wa huwa mushrikun billah, yana shirka ga Allah, to wannan nassoshi na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nassoshi na ayoyin Alqur'ani sun tabbatar da cewa Allah ba zai yafe masa ba kuma ba zai sa shi a aljanna ba. To ko shakka babu wannan akwai hatsari a ciki, kuma ko shakka babu wannan akwai fitina a ciki, kuma ko shakka babu wannan akwai tashin hankali a ciki. To shine Annabi ya fara da wannan kundi, ya ce kundin da Allah Maɗaukakin sarki bai yafe komai a cikin abin da aka rubuta a cikin shi, shine kundi na shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure maganarsa da ayar da take cikin Suratul Ma'ida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Innahu man yushrik billah," hakika wanda duk yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi shiga aljanna, Wa ma'awahun nar, Allah maɗaukakin sarki ya haramta min shiga aljanna, kuma makomarsa wutar jahannama ne. Suratul Ma'ida aya ta 72. Suratul Ma'ida aya ta 72. Sai manzan Allah ya ce wa amma diwanul ladhi la ya'ba'u Allahu bihi, amma diwanin da Allah maɗaukakin sarki bai damu da shi ba. Ina fata an fahimta, ba a bincikar me ke cikinsa, ballantana a ce za a hukunta mai shi. Sai ce fa zulmul abdi nafsahu, shine kundin da aka bincika aka za mu bawa ya zalunci kansa. Ina fata an fahimta. Ta ina ya zalunci kansa? Baina fima bainahu wa baina rabbihi, wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Ya zalunci kansa ta hanyar yin wani abu na saba wa Allah, ya zalunci kansa ta hanyar barin wata ibada. Wannan tunda tsakanin Allah ne da bawa, to sai Allah bai damu da wannan ba, domin shi idan ya ga dama zai yafe ba tare ma da wata matsala ba. Shine annabi ya kawo misali ya ce min saumi yawmin tarakahu, misali a ce ga wani azumi na wata rana ya bar shi bai yi ba, kaga ba shirka ya ga Allah, wannan saban Allah ne. A ce rana ɗaya a cikin Ramadan ka sha ruwa baka yi azumi ba, in Allah ya ga dama ya yafe maka, in Allah ya ga dama ya azabtar da kai. Don haka kundin da aka tattara irin waɗannan ayyukan na tsakanin bawa da Ubangiji, sabo da abubuwan da bawa zai aikata tsakaninsa da Ubangiji, wannan kundi ne wanda ainihin wato Allah baya damuwa da shi, saboda abu ne tsakaninsa da kai. In ya ga dama ya yafe, in ya ga dama kuma ya ɗanɗana wa mutum a mugunyar azaba. Na fata an fahimta. Sai manzo Allah ya ce fa inna Allah azza wa jalla yaghfiru dhalika wa yatajawazu in sha'a. Wani ya ga dama yana gafarta wannan abun, ka bar wata sallah ko ka bar wani azumi ko ka bar wani abu na ibada da Allah ya ɗora ma, sai kai sakaci da shi, to in Allah ya ga dama na iya yafewa, in ya ga dama kuma ya ma azaba. Amma abin da Allah bai taɓa yafewa har abadan abidina ita ce shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a kuna fahimta? Sai manzon Allah ya sake cewa wa amma diwanu alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an, amma diwani ko kundin da Allah bai barin komai a ciki, sai ya bincika, sai ya mayar da martanin abin da bawa yayi a kai. Fa zulmul abdi ko fa zulmul ibadi ba'dihim ba'dha, shine zaluncin da bayi suka yi tsakanin junansu. Wane ya zagi wane, wane ya cuci wane, wane ya ci dukiyar wane, wane ɓarawo ne, wane ɗan fashi da makami ne ya kashe mutane, wane ya ɗan sara suka ne ya sassaru wasu, wane ɗan ainihin wato a ɓarawo ne ya shiga gidan su wance da gidan su wane ya saci kayan bayin Allah. Ina fata an fahimta. Duk wani nau'i na zalunci da nau'i na shiga haƙƙin wasu da nau'i na tozarta ɗan adam da nau'i na zubar da jini da nau'i na cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, to waɗannan kaf gaba ɗaya Allah ba zai bar su ba. Yasa a hirɗinka daga cikin manyan abubuwan da mutum ya kamata ya kula da su bayan kasancewarsa baya shirka shine alaƙa tsakaninsa da wanda yake rayuwa da su. Alaƙa tsakaninsa da wanda yake menene yake rayuwa da su. Wannan waɗanda yake rayuwa da su ɗin ko da 'ya'yan cikin shi ne, na rantse da Allah in ya zalunce su sai Allah ya saka mishi. Ko da ɗanka ne, wannan wanda ke tsakanin naku, ko da mahaifiyarka ne ka zalunce ta, wallahi tallahi sai Allah ya saka mata. Wannan wanda ke tsakanin, wanda kuke tsakanin nan, ko matarka ne ta aure ka cuce ta, ka zalunce ta, wallahi tallahi sai Allah ya biya ta. Wannan wanda ke tsakanin naku kuwa, tsakanin kuke alaka tsakanin juna, ko da mai gidanka ne a kasuwa, ko da yaronka ne a kasuwa, ko a rumfar kasuwa, ko a shago, ko a ofis, ko a ina ne, Allah Maɗaukakin sarki zai ce wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata, na rantse da ɗaukaka ta, la'ansurannaka walau ba'da hini, wallahi zan taimake ka in kwato ma abin da aka zalunce ka koda bayan wani lokaci ne. Ina fata an fahimci magana.
Shine yace la tazlimanna idza ma kunta muqtadira, kar kai zalunci ko da ka samu dama. Yace fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadam, domin zalunci daga ƙarshe yakan zama abin nadama. Ina fata an fahimci magana. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, idanunka sun yi bacci, wanda ka zalunta kuma ya gagara bacci, saboda ka ƙwace mar fili, ko ka ƙwace mar gida, ko ka karya kafarsa, ko ka mare shi, ko ka cinye kuɗinsa, ko dai wani a makamancin haka. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka, yana ta cewa Allah ya isa ban yafe ba, Allah ya isa, Allah ka saka min abin da wane ya mun. Wa ainullahi lan tanami, shi ko idanun Allah ba bacci suke yi ba, suna nan suna jiran wanda aka cuta ya kawo ƙara, Allah ya ɗauka masa mataki. Ina fata an fahimta. Shine tanamu ainaka, idanunka sun yi bacci, amma wal mazlumu muntabihun, shi ko wanda ka zalunta yana nan faɗake, idansa a farke, idansa biyu, ya kwana cikin damuwa da tashin hankali, kai kuma ka kwana cikin iyalanka baka da matsala komai. Saboda me? Saboda ka yi zalunci kana ganin ka sha. Shine yace idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban walajja utuwan fi qabihi iktisabihi, yace fakilhu ila sarfil layali fa innahu sayubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Yace fa kam qadra aina zaliman mutamarridan yara najma tihan tahta zilli rikabihi, yace fa amma qalilin wa huwa fi ghafalatihi anaqat suruf alhadisati bi babihi, yace fa asbaha la mala wala jaha yurtaja wala hasanatun yaltaqi fi hisabihi, yace wa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan, yace wa sauta alaihi Allahu sauta azabihi. To haka dai malamai suke ta faɗakarwa game da abubuwan cuta da zalunci da mutane suke yi wa junansu, cewa wallahi wallahi Allah ba zai bari ba, lalle Allah zai abu na. To wannan shine diwani, kundin da Allah bai barinsa sai ya yi kwakwafi, ya zaƙulo duk abin da ke cikinsa, kuma ya yi hukunci a kai. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne diwani guda uku. Diwani na farko shine diwanin shirka ga Allah, kundi na shirka, wannan Allah ba zai yafe shi ba. Diwani na biyu shine diwanin saban Allah, baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, ka wuce sallah akan lokacin ta, baka zumunci, baka kyauta, baka sadaka, baka waye, wannan Allah ya ga dama diya yafi. Diwani na uku wanda Allah ba zai bar komai a cikinsa ba sai ya yi bincike a kai, shine zalunci tsakaninka da ainihin wato mutane. Ina fata ana fahimtar magana. To shine ya ce lahu qisasun la mahalata, wannan diwani akwai kisasi a kansa babu makawa. Shine muka ce wannan hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi, al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da wannan hadisi, wa Mudu Bushran fi amalihi, haka Ibnu Bushran ya fitar da shi a cikin Amali shafi na 80, wal Baihaqi fi Sha'bi, al-Imam al-Baihaqi a cikin Sha'abul Iman ya kawo wannan hadisi a nambar hadisi na dubu na 700 da ainihin wato 80 ya kawo. Tafarrada bihi a Sadaqatu bin Musa ad-Daqiqi. Akwai wani ana ce masa Sadaqatu bin Musa ad-Daqiqi, an ce tafarrada bi hadha hadis, ya kaɗaitu da wannan hadis. Saduqun, an ce shi mai gaskiya ne, lahu auhamun, amma yana da rudani a cikin kwakwalwar shi da rudani a cikin haddasa. Karanta littafin Taqrib a shafi na 275 ya kawo. Walil hadisi shawahidun kathira, amma wannan hadisin da muka kawo na wannan diwani guda uku, malamai suka ce yana da waɗanda suke goyon bayansa da yawa. Wa biha yartaki lil qabuli, malam ya ce saboda haka ana ganin wannan hadisin zai kai mataki na a karɓe shi saboda shawahid ɗinsa. Dama idan aka samu hadisai guda biyu ko uku ko huɗu wanda akwai ɗan makaloli a game da mataninsu ko kuma game da sanadinsu, to ɗaya na taimakawa ɗaya, biyu, uku, sai su tashi su kai martaba ta hasan. Ina fata an fahimta. A wasu lokuta ma har su kai martaba ta sahihi. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka yace idan aka haɗa turuk da shawahid na wannan hadisi, to za su iya kai wato mataki na a karɓi hadisin. Yace wallahu a'lam.
Allah shi ne mafi sani. Sai ce wanzur a takhrijihi lil wal Hakim alaihi fi wal hukmu alaihi fi musnadihi, wato Ahmad, fi musnadi Ahmad. Yace ka duba takhrijin hadisin, an yi takhrijin hadisin da kuma hukunci akan ya inganta ko bai inganta ba a cikin musnadil Imami Ahmad a nambar hadisi na 100 a shafi na ainihin wato a 30 da abin 43. Wallahu ta'ala a'lam. Ala ayyi halin dai hadisi ne wanda malamai sun karɓe shi kuma suna fatawa da shi akan cewa lalle mutum ya ji tsoron Allah ya kiyaye waɗannan diwani guda uku. Diwanin shirka, kar ka yi wa Allah shirka. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, ya ce ya bunayya la tushrik billah, sai ya ce inna shirka la zulmun azim. Wa qasid fi mashika waghdud min sautik, sai ya ce me? Inna ankara al aswati la sautul hamir. An gane maganar da kyau ko? Mutum ya je ya duba tafsirinmu na Suratul Luqman, wanda bana a tafsirinmu mun fassara Suratul Luqman, zai ji ƙarin bayani game da wannan aya da yadda muka yi bayanai akai. Sai malam ya ce ilam, ka sani, anna hadha an-nafiy al-ammi lishirki, Allah yushrik billahi shay'a albatta, la yasduru min musirrin ala ma'asiyatin abada, wala yumkinu mudminul khabir wal musirru ala sagira an yasfu. Yace ka sani lalle wannan korewa da aka yi cikin wancan hadisi cewa kada mutum yi wa Allah da shirka da komai, la yasduru min musirrin ala ma'asiyatin abada, hakan ba zai taɓa faruwa ba ga wanda baya ya ci gaba da saba wa Allah kullum. Duk mutumin da aikinsa saban Allah ne, to wata ran sai ya faɗa shirka. An gane ko? Wala yumkinu minul kabirati wal musirru alal sagirati an yasbu. Haka kuma ba zai yiwu ba wanda ya dimanci yawan saban Allah, ba shi da aiki sai saban Allah, manya-manyan zunubai, kuma ya ɗoru akan ƙanana, an yasfu, ya kuɓuta daga wannan al'amari, ta sai ya afka cikin shirka. Ku lura, mafi yawancin waɗanda suke aikata shirka to daga saban Allah ne suke zarcewa har su aika shirka. Ina fata kuna fahimta. Mafi yawancin masu shirka saɓo ne yake jawo musu su taho, su taho, su taho, pap, ya su ji su a cikin shirka, ba su ankara ba. Ina fata an fahimta. Mafi yawancin masu aikata bid'o'i saban Allah suke, suna sabo, suna sabo, pap, ya su ji su a tsakiyar bid'a da shirme da hayaniya da bankaura, ba su ankara ba. Shine sai malam ya ce ku sani, wanda duk ya dimanci aikata sabo da duk wanda ya dimanci aikata ba daidai ba, ba zai ankara ba, zai faɗo cikin shirka. An gane magana da kyau ko? Yanzu bari ku ga duk wanda ya ɗauki kansa cewa ta ya samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Kaga ai neman kuɗi ba laifi ba ne, amma cewa ko ta halin ƙaƙa sai ka samu, don Allah ba shi yake jefa mutane cikin masifa ba? Shi yake kai mutane cikin masifa. Ya kai ka ka taɓa kayan wani, ya kai ka ka daki wani don ka samu. To har idan ka ci gaba, to zai kai ka zuwa ga kashe wani ma don ka samu. Kaga yanzu ƙaramin zunubi ya kai ka zuwa ga wanne? Ya kai ka zuwa ga babba. Ka lura, ɓarawon da zai shiga gida da nufin zai saci ₦10,000 ko zai ɗauki tukunyar tuwo, kai, fa inna lillahi wa inna ilaihi, Allah wadaran naka ya lalace. Ɓarawon da zai shiga gida da nufin ya saci 10,000 ko ya ɗauki tukunyar tuwo, sai ga ya riƙe sharɓeɓiyar wuƙa. In ba Allah ya kiyaye ba, sai ya kai shi ga aikata babban zunubi, shine kashe mai gidan ko kashe matar gidan. Kuna fahimtar magana da kyau ko? To mafi yawancin wanda ka gan shi a babban sabo, to ta ina ya biyo? Ta ƙarami. Kaga a garin neman 10,000 ko 5,000 ko wayar 7,700, ko ba haka ba ne? A garin neman wannan ya shigo da sharɓeɓiyar wuƙa, yana kai hannu, idan ka farka ka nema haɗa shi sai ya sharɓa ma ita. Kuma ƙarshenta sai gari ya waye, in ɗan anguwa ne, tunda yanzu saboda tsabar rashin kunya duk ɓarayin namu 'yan anguwarmu ne, ko ba haka ba ne? To sai dai da asuba yana ji an yi sallah da shi a sanar da cewa wane ya mutu, kuma shi ya kashe shi akan tukunyar tuwo. To.
To shi yasa duk mutumin da bai haƙura da yanayin da Allah ya ajiye shi ba, to zai tafi neman abin da Allah bai ajiye shi a kansa ba, kuma bai yanka masa ba, bai tsaga mar ba. To a garin neman wannan sai ya faɗa cikin bala'i. To wannan shine. Saboda haka duk inda ka ga ƙaramin zunubi, to nisance shi. In ka ce za ka biye mar, to zai kai ka cikin babba. Har suna kawo misali, suka ci kalli kwale-kwale. Kwale-kwale ɗan wani ƙaramin abu ne wanda ba ku wuce ko shida za ku shiga cikinsa ba, amma sai kai ku tsakiyar tekun da ba kwa kallon gaban ku, ba kwa kallon bayan ku.
An yi nisa.
An yi nisa, amma ɗan ƙaramin abu ne ya ɗauko ku. To haka ƙaramin zunubi yake, gahi nan ɗan ƙanƙani, amma in kai wasa ya tafi da kai, ya tafi da kai, har ya kai ka kan wanda zai halaka ka gaba ɗaya. To wannan shine masifar. Don haka duk ƙaramin zunubi kar ka yadda ka je masa. Shine sila, shine sanadi, shine hanya na afkawa babba. To idan mutum ya gane wannan, ya yi wa kansa karatun ta nutsu, to shikenan sai kaga ya zauna lafiya da Allah, kuma ya zauna lafiya da al'ummar musulmi. Allah ka zaunar da mu lafiya. To wani hadisi a da yake kama da wannan, wanda hadisin Anas dan Malik ne ya rawaito shi, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ainihin wato faɗa. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, yana cewa yabna Adam, Allah ya ce masa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da autani wa rajautani. Yace wallahi ba za ka roƙe ni ko kai fatan rahamata ko kai fatan alheri na ba, gafartu laka alama kana fika wala ubali. Wallahi ba ce sai na gafarta maka akan abin da duk kake da buƙata, bai dame ni ba. Daga ka nemi gafara, manzon Allah ya ce, Allah ya ce wallahi bai damuwa ta dan na gafarta maka. Shi yasa a can din ya ce qul la ya aba'ukum bikum rabbi ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ina fata an fahimci magana. Da Allah bai damu da ba dan addu'ar ku ba, da Allah ba ruwansa da ku, ba ruwansa da ku. Ma'ana kenan addu'ar da muke yi, sai Allah yana jin mu a matsayin mun yadda mu bayin shi ne, kuma mun yadda ba mu da kowa sai shi, kuma mun yadda ba mai yaye mana matsala sai shi, kuma mun yadda ba mu da ƙololuwa, shine ƙololuwa. To sai ce yardar da muka yi da shi da wannan, to shi kuma bari ya mana abin da muke so. To wannan ita ne ka'idar Ubangiji. Dimo ka yadda da Allah, sai Allah maɗaukakin sarki shi kuma ya ainihin wato sassauto maka, sai baka abin da kake buƙata. Shine ya ce ya kai dan adam, ka sani wallahi ba za ka roƙe ni akan wani abu ba, ko kai fatan in baka wani abu ba, face ni kuma na gafarta maka, bai dame ni ba dan na gafarta ma, bai dame ni ba dan na yi maka rahama. Gafartu laka wala ubali. Ya ibn adam, ya kai dan adam, law balagat dhunubuka anana sama, wallahi da a ce zunubanka za su kai kololuwar sama, ka ce a ce zunubanka sun tafi har sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, ko kuma aƙalla a lalace a ce zunubanka sun kai samo taɓo sama, wannan sama ta ɗaya da muke kallo, sun mastaghfartani, daga ƙarshe ka ce ka daina, ka nemi in gafarta ma, manzo Allah ya ce, Allah ya ce gafartu laka wala ubali, wallahi zan gafarta ma, bai dame ni ba. Na fata an fahimta. Yasa ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka ce musu ya ku bayina wanda suka sha tafi ƙarfin cikin su, shine alladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke zato da tsammani na rahamar Ubangiji. Me dalili? Allah ya ce inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, kaf gaba ɗaya zunubai Allah yana gafarta su. Karkashin wannan ayar da wata makamantanta a cikin Suratul Baqara, al-Imam Ibnu Kathir ya kawo kissar wasu bayan Allah guda biyu. Wani bawan Allah ne bashi da aiki sai saban Allah, kullum aikin sabo yake yi. Kullum ya gama wannan sai ya shiga wancan, daga ya gama wannan sai ya shiga wancan, bai gama wannan ba ma sai ya haɗa biyu ko uku, kullum aikinsa kenan. To akwai abokinsa, kullum suna magana, ya ce ai kai kam, kai kam wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Kullum in suka gamu sai ya ce wallahi kai kam, kai kam wallahi ba, saboda sun mara faɗa, sun mara nasiha. Ka san akwai mutane masu taurin kan tsiya mala, mutum ya ta yin ba daidai ba, ku yi ta masa nasiha, amma wallahi ya ƙi ya gyara.
Eh, duk wani zarfin zaman da zarfin makani an yi amfani da shi don a ganar da shi amma yaki. To sun yi, sun yi, sun yi, yaƙi ya bari. Kawai sai suka fara, ya fara gane masa wannan, ai kai kan wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Ana cikin wannan kawai sai Allah ya turo mala'ika, ya ce ka je ka gaya musu shi da yake saban na gafarta mishi, shi kuma da ya ce ba zan gafarta mishi ba na sa shi a wuta. Yes, Allah ya ce ina ruwanka da ni, ina ruwanka da shi? Kawai kamar addu'a ka ce Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka daina, amma yanke mar hukunci ba naka ba ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Ba wanda aka ce ka yanke wa hukunci cewa ba zai taɓa gyaruwa ba. Yau a gyaruwar a hannunka take? Kai dai yi mar faɗa, yi mar nasiha, in ta kama da duka ma duk ka yi, amma dai ka ce ba zai taɓa samun rahama ba, to wannan kuma ƙarya ne, dan ba a hannunka take ba. Kuma ya ce wa rahama ta yalwaci komai. Eh, to ya za ka zo ka yanke hukunci ka ce kawai ba za a gafarta wa ba? Dan haka sai Allah ya ce wa mala'ika ka je ka gaya musu shi da yake saban na yafe mar, tunda an ce ba zan yafe ba, ni ba haka nake ba. Shi kuma da yake cewa ba za a yafe ba, shi kuma ya tafi wuta. Sabo ne yasa ya faɗa haka, yana kishin Allah ne, yana kishin addini, shi yasa sai ya yanke hukuncin cewa ba za a yafe wa wani ba. To yanzu shi a dalilin wannan ya shiga wuta. To shin shi za a iya yafe mar? Aka ce za a yafe masa, domin abin da ya yi ai ba shirka ya yi ba, shi ma ai sabo ya yi. Faɗin hakan ai sabo ne, ko ba haka ba ne? Amma ba shirka ba ne, ba ya haɗa Allah da wani ba ne. Ban gane ko kun fahimta ba. To akwai yiwuwar shi ma Allah zai gafarta mara ya fitar da shi. Just za a mar punishment ne cewa me yasa yake yanke hukunci akan mutane cewa ba za a gafarta musu ba. Ina fata kun fahimci magana. Yawwa, to wannan shine abin da malamai suka tabbatar. To da irin wannan ne zaka dinga fahimtar ya ya kamata ka mu'amalanci Ubangiji, domin shi Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Ɗan adam ne zaka faɗa masa yau, ko ɗan adam ma ai akwai magana da ba a faɗa masa. Ka faɗa masa sai ya zamanto ka ɗebo wa kanka ruwan dafa kanka. To balantana Allah da kansa, saboda akwai maganganun da ake iya jingina wa Allah, akwai wanda kai tsaye ba a jingina wa Allah su. In kuma ka fara jingina wa Allah waɗannan maganganun, to fita layi za ka yi. Amin amin. Don haka dole mutum ya dinga aunawa kuma yana tambaya, shin waɗannan maganganun da muke yi meye hukuncinsu a gurin Allah? To da wannan ne mutum zai zauna lafiya da Allah, ya zauna lafiya a rayuwarsa. Allah ka shiryar da mu, ka zauna da mu lafiya. Da haka ya ce da a ce zunubanka sun kai kwatankwacin sama, sun mastaghfarta ni, sannan ka nemi in gafarta ma, gafartu laka wala ubali, wallahi da na gafarta maka ainihin wato ban damu ba. Shi yasa cikin hadisi, karanta littafin Kitabut Tauhid da sharhinsa Fathul Majid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce Annabi Musa sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Allah ka gaya min wata kalma wanda wannan kalmar babu wani wanda yake da ita a duniya sama da ni. Ya ce kul Musa la ilaha illallah, Musa ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce kullu ibadika yaquluna hadha ya rabbal alamin. To ai duk bayanka kowa yana faɗin wannan. Amin amin. Ya ce ai duk bayinka in dai mutum musulmi ne to ya yarda da la ilaha illallah. Sai ya ce wallahi Musa barin faɗa maka. Ya ce da a ce za a ɗauki sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu a saka su a cikin kiffa guda ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah a zuciyar musulmi tana nan garau ba ta da matsala, a saka ta a cikin kiffa guda ɗaya, malat bihinna la ilaha illallah, wallahi sai la ilaha illallah ta rinjaye su gaba ɗaya, abin da ke duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. La ilaha illallah ta fi su nauyi, ta fi su daraja, ta fi su martaba a gurin Allah. To yanzu da Allah mutumin da yake da la ilaha illallah ne zai sakaci? Kai fa kake da abin da ya fi duniya da lahira gaba ɗaya, ya fi abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya, amma ka sake ka tafi wuta? Ai asara ta tabbata gabawa. Haka ne ko ba haka ba? Abin da ya fi sama da ƙasa Allah ya baka, ka sake shi, ka sake reshe ka kama ganye. Eh, kaga matsala ta faru. Shi yasa dole mu dinga yi muna addu'a, muna tunatar da juna cewa wannan addinin wallahi shine gatanmu. Eh? Ba kwa ganin saboda yadda Yahudu suke mana hassada da wannan addinin, suna nema sai sun kifar da mu a cikin addinin, sai sun samu watsar da addinin. Eh?
Wadda kathirun min ahli kitabi la yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, sai yace hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun so ku yi ridda, law yaruddukum min ba'di imanikum, sun so ku yi ridda ku bar addini bayan da kuna da imani, ku dawo kuffaran kafirai. Allah sai ya ce kun san dalili? Kamar mun tambayi Allah ya muka ce a'a, sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada suke muku, sun san in dai kuka tafi akan wannan addinin to rahamar Allah ta same ku. To tunda sun gane cewa kun kama layin da za ku samu rahamar Allah, to duk yanda za su yi su halaka ku sai sun yi. Kuma abin da yanzu ake yi kenan. Kalli duk abin da aka bazo mana yanzu a duniyan nan, aka bazo wa matasanmu, don Allah ba a halaka su ake so a yi ba? Ƙwallon kafa, ka ga mutum yaro ɗan bantan uba ba shi da ko ₦5 a aljihunsa, amma zai iya zuwa ya je ya wuni yana ƙwallon kafa, zai iya zuwa ya wuni a stadium. Ni da idona na ga yaron da yana kuka abokinsa ya ƙi biya masa tiket, bai kalli ƙwallo ba. Wallahi aran ma da idona na ga yaron yana kuka, wai sun samu saɓani da abokin dama shi yake biya musu, shi ɗan gidan masu ɗan gari ne kaɗan. To sai suka ɗan samu saɓani suka yi faɗa. To shi ne aka zo bakin gate ya biya wa sauran, shi sai ya ƙi biya masa. Sai ga ɗan bantan uba yana kuka. Wai kuka, wai an ƙi a biya mar tiket. La ilaha illallah. Wallahi tallahi abin amar murna, Allah ya taimake shi ba zai shiga ya ɓata wa kansa lokaci ba, amma shi wai kuka yake saboda bayi da hankali. To yanzu dan Allah wannan ba halaka ba ce? Yanzu in masallaci ya zo shiga za a yi wa'azi aka hana ya shiga, zai yi kuka? Ba zai ma zo ba. Balantana a hana shi shiga, ballantana ya yi kuka. Ko ba haka ba ne? To daga nan za ka gane an kawo abin halaka mu ba mu ankara ba. An saye matasanmu duk sun zama 'yan ƙwallo. Ranar na je gidan Vision FM ranar sallah ne ma, bayan na mun sako daga idi, dama ni na ja sallar idi, sannan mun yi sallar juma'a, nan ma ni ne huɗu ba. Sai suka buga mun waya suka ce suna da wani shiri na awa 2 da Allah na zo na taimaka mu yi. Na ce musu ga nan zuwa, mun kan ayi abin da ya kawo mu duniyar kenan, shi za mu yi ta yi. Wallahi muka tafi can. To sai muka je shirin sai ya zo daidai da irin waɗannan abubuwan, cewa menene kyawawan abubuwan musulunci, sannan meye akasin su wanda suka bata su. To shine muka dinga kawo irin wannan, muka kawo irin yadda aka dinga yaudarar matasa. Na dinga kawo misalai, na ce yanzu kaga muna cikin zaunan mu aka kawo wani abu wai crypto. Nan muka dinga nasiha cewa crypto nan yaudara ce, ƙarya ne, za a hana ku sana'a ne, a hana ku karatu. Akwai yaran fa da sun watsar da admission fa saboda crypto, ko ba haka ba ne malam Sani? Sun jefar da abin nan admission saboda shi ya samu hanyar da zai samu kuɗi, da haka ya daina zuwa makaranta saboda me? Ya tara wasu coins. Coins ne ake cewa ko me ne? Yawwa, TapSwap ko? Ya tara su, ya tara su, har lissafi yake yi idan ta fashe. Baba ya ce shegiya ta ki fashewa har yau, yarbantan uba. Allah mana eh sai gashi har yau bata fashe ba. An ɓata mutane lokaci, wasu sun bar makaranta. Ba na mantawa Dr. Yusuf wannan na medical center, ko kun san da ya kori wasu ma'aikata a medical center akan crypto? Ha, to mutum ne an kawo masa patient yana wayyo Allah, wayyo Allah, shi kuma ya ɗauki yana na haka. To shi kuma Dr. Yusuf yana da wani ɗabi'a, kuna cikin aiki sai ku gan ya zagayo. Har rahoto in ba ku manta ba sanda aka yi a lokacin a gidajen rediyo cewa ya hana crypto. To yanzu dan Allah yau ina magana crypto take? Shiru, babu ita, babu kamarta. An yaudari mutane, an ɓata musu lokaci, an hana wasu karatu, an hana wasu wani abun kirki, sun ɓata lokacinsu a banza kuma ba abin da suka samu sai asara. To wannan yana daga cikin hanyoyin da Yahudu suke bi su can 'ya'yansu, amma ku kuna nan kun ƙi ku yi sana'a, kun ƙi ku yi karatu, kun ƙi ku yi kaza, sai dai daga ƙarshe kuma su kifar da ku su yi gaba. Muka yi ta kawo waɗannan abubuwan, kuma aka ba da filin bugo waya, sai ga matasan da kansu suna bugo waya suna cewa ai malam har zage-zage muka yi a lokacin.
Saboda fatawar da kuka dinga bayarwa cewa bai halatta ba, kaza kaza, mun yi ta zagin ku, sai dai ai mana haƙuri. Eh, to wannan shine.
Nan fa ana sallar magariba, wani iya zana ƙofar gidan wajen wani yara masu abinci nan. Sai kai ni abba zan yi wani ba. Na da daga wuri kaza na gaji.
To.
Nabi sallah ya riƙe ni.
Ka gani ko?
Shi kadai ne ba wa an riƙe shi.
Inda zai je bakin gate din kallon ƙwallo a ce ba za a buɗe ba sai ƙarfe kaza, wallahi yana nan a siya har zuwa wannan mintunan su kare, sannan a buɗe kuma ya shiga, ko babu korafi, ba korafi a nan, amma a masallaci ne yake da korafi, wai an riƙe shi. Akwai ranar ai ba a riƙe ka ba, ai sai ranar da mala'ika ya damke ka za ka gane an riƙe ka. Ai tukunna riko, tukunna baka iso riko ba. Allah ya kiyaye. To shine yake cewa amin amin. Shine yake cewa ya ibna adam, ya kai dan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo min da kwatankwacin ƙwayar ƙasa na zunubai, a ce zunubinka ya kai a ƙirga ƙasar duniya ƙwaya ƙwaya, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, sannan daga ƙarshe muka bincika muka samu baka mana shirka da komai ba, la ataituka bi qurabiha maghfira. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ni kuma da na zo maka da kwatankwacin wannan ƙasar na gafara gaba ɗaya, da sai na gafarta ma yawan adadin zunubanka, yawan adadin gafararka. Wannan hadisi Imam Tirmidhi da Imam Bazzar da Imam Tabarani a cikin addu'a, kitabud du'a, Imam Tirmidhi ya hassana hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa. Don haka hadisi dai ingantacce ne ga akan wannan. An gane magana da kyau ko? To na'am. To wannan shine. To don haka dai ana buƙatar ɗan adam ya tsaya ya yi wa Allah biyayya, musamman ta fannin yi masa ibada, kar ya haɗa shi da kowa. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Nisa, ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa, ku kyautata wa iyayenku. Kyautata wa iyaye ba wai ba su kuɗi ba ne, ba shine ba kyautata musu ba, shi ma yana cikin kyautatawa. To amma in aka ce shi ne asalin kyautatawa, in ba ka da shi kenan ba za ka kyautata musu ba? To kaga ashe ba shi ne asalin kyautatawa ba. Kyautatawa iyaye farko shine su gaya ma ka ji, su hana ka ka hannu. Ya zamto in an ce yi to za ka yi, kuma babu yaudara a cikin yin tsakaninka da Allah. In an ce bari za ka bari, musamman kuma ya zama wannan abin da suka ce ka yin abin kirki ne. Misali su ce ka yi karatu, ka zama mai nutsuwa, ka zama mai hankali, ka zama mai amana, ka zama mai gaskiya, ka dinga zuwa jam'i. Ina fata an fahimta. Kaga duk wannan umarni ne ko? To ya zama ba za ka saba musu ba a cikin umarnin, tunda duk abin nan babu abin banza a ciki. To haka su hana ka abubuwa munana, kar kai shaye-shaye, kar kai zina, kar ka dinga kin zuwa jam'i, kar ka dinga cutar yan uwanka. Ina fata an fahimta. Kar ka dinga zalunci, kar ka dinga mugunta, kar ka dinga keta. Yaya baka assignment? Yaya baka zuwa makaranta? Me yasa baka son yin karatun Qur'ani? Me yasa? Duk abin da suka hana ka, ka hannu. To wannan shine farkon kyautatawa iyaye. To alabashi idan Allah ya sa rayuwa ta yi nisa har ta kai ga ka samu aiki, ko ta kai ga kana kasuwanci ko sana'a kana samu, to ya zamanto daga cikin abin da kake samu suna da rabo. Ina fata an fahimci magana. An gane magana da kyau ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa game da miskinai cewa a suna da rabo a cikin dukiyarku, wa fi amwalihim haqqun lisa'ili wal mahrum. A cikin dukiyarku akwai rabo ga wanda ya zo ya roƙa bai da shi, wal mahrum, da kuma wanda an ma haramta man roƙon, bai da shi amma ba zai iya zuwa ya roƙa ba. To ku dinga duba su, wata ranka ce ya wane, ya na ji ka shiru ne, ka ga 5,000 can, zai ka je ka ɗan yi kaza. Ya baba lafiya ku shiru shiru, to ga 2,000 a ɗan yi kaza. Lissa'ili wal mahrum, wanda ya tambaya ka bashi in kana da shi kuma kaga ya cancanci a bashi. Haka wanda ya shiru bai tambaya ba, shi ma inda hali a bashi. Daga yan uwa kuma, yawwa, wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. To shine yake cewa wa bidhil qurba, haka kuma ma'abota kusanci. Ma'abota kusanci su ne yan uwanka na jini, tun daga ƙanne, yayu, ko ƙanne, yayu, baffanu, kawunai, ya fendai, ya gwalgwalai da dai shauransu. Amma wal yatama, Da marayu, dinga kula da marayu, ba kuma kula na iya Ramadan ba. Dan yau an waye gari, eh haka ne baba, an waye gari yanzu ba ruwanmu da marayu sai Ramadan ya zo. Amma tsakanin daga Ramadan zuwa Ramadan ya suke rayuwa ba ruwan kowa. Maimakon in ma hakan ne da sai a yi budget ɗin na shekarar gaba ɗaya. In Ramadan ya zo sai a dubi kowanne maraya sai a masa budget. Ina fata an fahimta. Da wannan nake so ne addu'a ga wata baiwar Allah, ana ce mata Ummu Amun, tana Riyadh yanzu haka, tana Saudiya. Akwai wata mareniya kusan shekara 4 yanzu ita ne ta ɗauki ɗawainiyarta. Duk shekara budget ɗin marainiyar ake mata sai a tura mata, sai ta turo kuɗin da kuɗin makarantanta da uniform ɗinta da komai, har da kayan kwalliyarta. Wallahi za a mata budget cewa ga abin da za a kashe mata a shekara, sai ta hankaɗo kuɗin kawai. Wannan ta fi shekara 4 yanzu haka take, ta hannuna take wannan abu. Wannan baiwar Allah mace ne malam mai kamar maza, kuma ba ta manta, ko tuna mata ba na yi wallahi. Wallahi ban taba tuna mata ba, kawai sai dai naga kuɗi sun shiga. Tun da ba na gane wa yake turowa, sai daga baya ta kira, har na gane da wanda da sunan da account da take turo kuɗin. Na gane daga na gani na san ita ne, sai a je sai a sallami wannan baiwar Allah. To haka ya kamata maraya ya zama ana masa budget ne, ba wai sai Ramadan ba. In Ramadan ya zo a bashi shinkafa kwano 10, a bashi taliya ƙwaya 5, a bashi fallon yadi 2 ko da kuɗin ɗinki 3,500, shikenan an sallami maraya? A ba haka annabi ya kula da marayu ba. Ɗaukar ɗawainiyarsa ake gaba ɗaya, da karatunsa, da uniform ɗinsa, da ɗinkinsa, rashin lafiyarsa, transport ɗinsa, cinsa, shansa. Ina fata an fahimta, har pocket money. Yawwa, should be in case ko kenan ko? Yawwa, a ce to ga wannan ka riƙe a hannunka. To haka ya kamata maraya ya zama, shi ma ya zama cikin gata kamar yadda masu iyaye suke da gata. Ai akwai 'ya'yan da ba su san matsalar babu ba. Duk abin da ya taso, in makaranta ne an biya, in uniform ne an ɗinka, tufafin sallah an musu komai. Ai akwai waɗannan yaran da ba su da damuwa ya ko? To haka ake so a ga maraya shi ma bai da damuwa. To amma tambayar shi ne, haka muke wa marayu? Ba haka muke yi ba. Amin amin malam, amin amin. To shine wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum wal yatama wal masakin, da miskinai shine marasa shi, wal jari zil qurba, da kuma ma'abocin kusanci kuma dan uwa. Okay, ma'abocin kusanci kuma makoci shine makotanka na kurkusa wanda kake tare da su a anguwa ko a layi ko a gida, kuna ainihin wato tare. Wal jaril junubi, da kuma abokin gefe shine wanda misali wani abu ne ya haɗa ku, ko dai kuna ofis ɗaya, ga ofis ɗinsa ga ofis ɗinka, ko ga shagonka ga shagonsa, ko kun yi tafiya ga set ɗinka ga nasa. To wannan zaman da za ku yi daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Kaduna, yana da haƙƙi, maƙocinka ne, dole ka kyautata masa. Ko fiye wata ka saya sai ka ce wani bismillah, sai dai in ya ce baya buƙata shikenan. Ina fata an fahimci magana. Wato musulunci ya zo mana da tsari fa, duk mu muka rikirkita abubuwan gaba ɗaya wallahi. Amma musulunci a tsare yake, ba abin da Allah bai yi magana a kansa ba. Ko awara ka saya sai ka ce wane ya awara na saya, saboda ba na iya riƙe yunwa, ina dan ulsa, bismillah mu dan taba mana. In ya ce a malam bismillah, ya ce a dan Allah ka ɗauka koda ƙwaya ɗaya.
Wasu da kawai ba kai bismillah ko wani zai.
Wani kafin kai ya kai hannu ko. Ba ne ce wasu yanzu ba su da kawaici. Allah Allah yake dama ka ce bismillah, wani kafin ma ka ce bismillah ya kai hannu. To ai yana da haƙƙi dama, ko babu laifi dan yayi haka. Eh, tafiya ce ta 'yan mintuna, daga an rabu shikenan, wani ma har he a lahira za a ƙara gamuwa, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. To kuma mutane suna cikin damuwoyi ne malam. Wannan zai taho wallahi malam, ba wai rowa fa ce kawai, bai da shi ne shi ma. Yana ganin in har zai yi sharing da wani da wannan abun, to shi kuma zai shiga damuwa an jima. Dan haka sai ya gwammace gare ya shiru da bakinsa bai muku ta yi ba. Amma ni ina ga duk wannan rashin tawakkali ne. Ka dogara ga Allah kawai, ka taimaki dan uwanka. Yawwa. Allah.
Allah ya taimake ka kafin ka je can da can kuma sai ka ga Allah ya kawo ma wani buɗi.
Allah wani yana da ƙarfi. Zai saya ba, amma mutum bai da ƙarfin ya saya mai.
Ya saya sai ya cinye.
To irin wannan akwai takaici.
Malam, ina ga sun dan taba ka yanda aka yi. Malam ya ce wani da ƙarfinsa da kuɗinsa, amma sai ya ƙi sayan komai, sai kai mara ƙarfin ka siya kuma sai ya ce sai ya ci. Kaga mu haka ne kuma ya ba kyauta ba ai ko? Ya kamata shi mai ƙarfi ne ya kamata ya saya ya taimaki mara shi. Wa sahibi bil jambi, da kuma ma'abocin kusanci na gefe, shi ma a taimake shi. Wa bin sabili, da kuma ɗan hanya wanda ya taho guzurinsa ya ƙare. Wa ma malakat aymanukum, da kuma abubuwan da damar ku ta mallaka, shine bayi ko ku yangi. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah baya son wanda yake jiji da kai, fakhuran, wanda yake alfahari da jiji da isa. To Allah baya son waɗannan mutanen, Allah ka sa ba ma ciki. An gane magana da kyau ko? To wannan dai kamar 'yan nasiha ce ta dawowa karatu. A kamar yadda muka faɗa, an nuna min lokaci, don haka sai a yi haƙuri da ɗan abin da aka ji. Muna addu'a Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya duniyar mu da kuma lahiran mu. Subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ta zama komar mu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa albarka a rayuwar mu. Allah ka datar da mu, Allah ka taimake mu. Insha Allah sai a sassanar ranar Laraba in Allah ya yarda, in dai da rai da lafiya, to za mu dawo wannan karatu ran Laraba insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.